Ta ainihin 21 ga watan Ramadan, wata na musulunci kenan, watan tara, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina shekarar 1447, wanda ya daidai da kenan yau ina ganin 10 ga watan Bature, shi kuma shekara ta 2000 miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasallam dan Maryam, shekara 2026 kenan, watan uku kenan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu alkhairan da suke cikin wannan kwanaki, kwanaki masu tsada, ƙarshen goma kenan na watan Ramadan, wanda kamar yadda kullum muke bayani akan magana hadisi na Aisha, wanda ce lokacin wata ya kai 20, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan dage jajirce. Kuma cikin wannan wata ne ake, cikin wannan kwanaki 10 ne a itikafi kenan, wanda duka Allah ya ba dama daga jiya aka iya fara itikafi, mutum ya koma cikin masallaci ya zauna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kan ku rungumi matayen ku ma dan kuna itikafi a cikin masallaci. Wa tilka hududullah, wannan dokoki na Allah ne, fala ta'taduha, kan ku ƙetare su. Kenan kaga ainihin yana da kyau idan Allah ya baka dama, kana da masu neman maka abinci, kuma kai kana da ruhusa wanda zaka iya zo ka zauna cikin masallaci gwargwadon kwana 10, dan ba a kasuwanci, ba a zuwa ɗaura aure, ba a zuwa ganin mara lafiya, duk wasu ayyuka ba a yi. Za a zauna cikin masallaci sai dai neman biyan buƙatar ka, ko abincinka, ko bawali, ko ba haya, shi ɗaya zai fitar da kai daga cikin masallaci. To shine ake kira itikafi. Ba ka yi tasirin sallah, sai ka fita ka je zuwa ainihin sha'aninka, kenan ka gama itikafi. Mun da roƙo Allah subhanahu wataala shi rata da mu. In kuma baka da dama wannan, sai kai ƙoƙari kuma ka zo masallaci a rinka tsayuwar dare tare da kaya. Wannan insha Allah wata dama ce wadda Allah subhanahu wataala ba duk mutum yake ba irin wannan damar ba. Idan mutum ya zo, kaga duk abin da za a yi na neman daren Lailatul Qadr an yi kenan tare da shi. Amma idan ka koma cikin gida, shaidan ba ragon kowa ba ne, yakan iya shagaltar da kai da kwana ko bari da ɗan kwanta har in jima. Daga ka jiman nan shi kenan sai ka ga an ce ma ka tashi lokacin sallar asuba yayi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dace da mu insha Allah. Jiya mun kwana aya ta ainihin 281 kenan. Yau za mu tashi aya ta 282 insha Allah. Za mu tashi kenan aya ta bashi, doguwar aya wadda ta fi kowace aya tsawo a cikin Alƙur'ani, ita ce wannan aya. Sannu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق صفيحا أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يملل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهد شهيدين من الرجال، فإن لم يكن
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
واستشهد شهيدين من رجالكم، فإن لم يكن رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب شاهد إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتموه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم لشهادة وأدنى ألا ترتابوا، وأن إلا أن تكونوا تجارة حاضرة تريدونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شاهد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Masha Allah, barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala duka a cikin Alƙur'ani babu wata aya wadda ta fi ayan bashi tsawo, babu. Don ita ga baki ɗaya shafi na Alƙur'ani baki duk ta kwashi. Kenan dan ka san kenan babu wani sassauci ko wani ɗaukar ƙafa dangane da abin da ya shafi bashi. To, yau idan ka duba yau ina waɗanda sukan ɗauki bashin mutane sannan su je wurin da mai ɗaure baki ya ɗaure musu baki ka a tambaye su wannan. Wa iyazu billah. Ashe kuwa inda shi wanda ka zo da shi ke malami ne na gaske, to ba zai yarda ɗauki nauyin cewa bari in ɗaure masa baki ba ka a koma tambaya sai dai lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa addaini dinan, bashi kashi biyu ne. Duk wanda ya ɗauki bashi yana nufin ya biya, duk wanda ya ɗauki bashi yana nufin ya biya, to Allah subhanahu ta'ala zai yassare masa hanyar da shirin biya. Idan bai samu ya biya ba, ya ɗaukar nufin zai biya, to har in ya mutu bai biya wannan bashi bai da masu biya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ana waliyyu yawmal qiyama, ni ne majibincin sa ranar tashin kiyama, ni zan zo in yi masa tsaye in biya sa masa bashin sai ya gida aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma duk wanda ya ɗauki bashi ba da nufin ya biya bashin ba, ya mutu, to ranar tashin alkiyama ya dubo ruwan dafa kansa. Dan saboda menene? Za a ɗogo cikin ayyukansa wanda ya mai kyau, azumin Garba gani mai tsada, da sallar da ya yi, da sadar da zumunci, da ciyarwar da ya yi, to ciki ne za a shirin cikin kowa duka a ta ɗebowa, a ta ɗebowa, ana biyan masu basuka basukansu, sai bashin ya ƙare. Kamar yadda hadisi ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa atadaruna man al-mufallis, shin kun san wanda aka ce muflis daga cikin ku? Suka ce man la dinar wala dirham, wanda bai da dinari bai dirhami wala mata'un bai da wasu kaya cikin mu, shine aka ce muflis daga cikin mu. Yace a'a, wanda aka ce muflis zai zo ranar tashi alkiyama ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya ci amanar wancan, ya zagi wancan, ya harari wancan, ya yi gulma da wancan. To shine sai ana ɗebowa cikin kyakkyawan ayyukansa ana biyan mutane. To in kyakkyawan ayyukan suka ƙare, to shine sai a ɗobo wa zunuban waɗancan wanda yake nauyin su, ana ɗobowa ana damfara masa, sai ma'auninsa ya cika cif, sai a kai shi cikin wata jahannama a dankara shi. Allah ka sa ba mu daga cikin irin wannan. Allah subhanahu ta'ala ka ba mu ikon biyan ba su suka mahuka Allah ka bi rayukan mu. Wannan shine babban mafita. Amma baka da wata mafitar da zaka je wurin malami ko boka ka ce a ɗaure maka baki ka kuma tambayar ka. Akwai waɗansu waɗannan abubuwa na wanda aka gani, kai ka sani ni na sani. Wai za ka je ɗan bashi sai ka sa an ɗaure maka baki wanda za ka zo amsa wurin shi.
In ga gaskiya miyan ɗaurin baki. In dai kana da gaskiya, miyan ɗaurin baki. Kuma ka sani cewa don na faɗa mana abin da an rabanka ba ya taɓa zamantowa zama rabon wani har abada. Duk abin da Allah ya ƙaddari miliyannin da za ka samu a ran duniya, miliyar tiriliyon za ka samu, ba makawa sai ka same su. Wanda aka cewa marigayen Aminu Dangote, ko kai sai goya shi, ko abokin sai goya shi, dan sa ba nauyi da a gare shi ba. To duk duke da an ka tara ana ina an kuma ga Allah. Dukiya kaɗai kawai da ma an kai ta wada shi, ita kaɗai ta ishi duk wanda yake nan ganin ba wanda yake nan ya samu wanda ke so ya koma abun nan, ya koma gida ya shiga ne shi. Amma an koma ga Allah, abin da an rabanka ba makawa sai ka same shi, da bashi da ba bashi ba, ba makawa. Na faɗa mana arziki kai bida ce ka kai, amma shi ya fi doga bidanka. In dai Allah ya kaddara zaka zama Iliyasu mai kuɗi attajiri, to shi arzikin naka shina nan, shi shina ta neman ka na kaka ne ya hika ya hika kokowa ya zo da saboda kai niyya ka gama da shi, ka kare da shi, ka koma gaba Allah. To shi yasa an ba a san gaggawa, sai a ce tashi tsaye in tanye ka, tashi tsaye in tanye ka shine ka je kai kasuwanci. Ka je kai kasuwanci, babu magana tashi tsaye ka. Wai wani ne ya ce ma ya buɗe mangaza, sai ya ce ma budursa, da Allah ina son magani na kasuwanci. Da ta ce ina, ta ce ina wurin ka, ya ce gashi nan. Ta zo ta diba, ta diba, ya ce ta ba masa, ta ce ba ni jika 5. Ya amshi, ya ta ba shi, da ya ba ta jika 5, ta ce to ka hain dawo sanan ka sa kaya. Ko ka hain dawo ka sa kaya. Kenan kaga ita ta tabbatar da kayan suna kasuwanci, amma shi ne shike shi wani bago ne, bai sa abin da yake yi ba. Shi tunanin shi wata sa'a ta za a ba ko da abin da za a baka wanda zaka je ka samu kasuwa. Duk inda ka sa kaya, in cikin rami kake, in dai kaya kana da kaya, sai an zo an same ka. Nan duka yanzu da inda muke nan duk sai mun gama kasuwa, mun gama komi, sannan aboki na gashi ya zo ya aza kasuwa. Sai lokacin da kaka zo ka huta gidanka, shi lokacin da shi a kasuwa, kuma lokacin da zai sami gurgurdan abin da Allah ya samu. Kuma da Allah abin da ya samu kai da Allah da rana mai yawa ba za ka same shi ba. Kenan kowane da gurgurdan da inda Allah subhanahu wataala ya kaddari arzikinsa zai fito. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amri. Wallahi da ka ji tsoron Allah, Allah zai saya maka mafita daban-daban, kuma zai arzuta ka ta inda ba za ka taɓa tunani ba. Duk wanda ya dogara Allah, Allah ya isa cikin al'amuransa gaba ɗaya. Kenan da ainihin koko a ji a ɗaure min baki, da ainihin a bani sa'a, da ainihin menene, wannan duk shirme shirmen banza da yi. Wallahi wannan shirme ne kawai, rashin sanin inda ya kamata ne. Abin da za ka yi kokowa shine kai kokowa, ka ɗaga hannuwanka, Allah ba ni, Allah ba ni. Wanda ka gani ka kusa ka zo inda shi ka sai ka ɗaure mai baki, ka dunƙule baki, ka sa ka kashi, ka danne shi cikin kabari da sauransu ko. To shi ma Allah na ya ba shi. To kai kuka kawar Allah. Duk da haka kai mushi cikin karatu, akwai wani bawan Allah, shi duk ini da Allah sai ya zo wurin wani attajiri. Wannan hikaya ce. Duk inda Allah sai zo attajiri ya bakko shi. Ranar ko da ya zo sai iske ainihin matan mai gida, sai ta ce mai gida ba mai gida yana kwana ba a tadda shi. Mai gida baya nan ba a tadda shi, yana kwana ba za a tadda shi ba. Sai ya komo cikin masallaci, bawan Allah nan ya zaka ya daga hannuwa sai ce Allah kai ne mai arzutawa, kai ne mai badawa, kai kabba wanda nake zuwa wurin shi ne ya bani. Dan haka Allah ya zo daga yau ban san na kowa, Allah naka nake so, Allah ka arzuta ne da kake arzuta kowa, ni ma ka arzuta ni. Yana cikin wannan ashe shi wannan mai gwada Allah ta shi da kwana da ya taso sai saka iskan mutum yana ta roƙo Allah, yana ta roƙo Allah, Allah ba ni, Allah ba ni, ni wanda kaka arzuta nan cewa ba ni ne na wani ke so, ban san daga yau rana mai kamar to in sake zuwa inda wani in duk inda shi in ce ya bani. Wannan kenan hankali kenan, ma'abuci hankali kenan. Ya san cewa shi wancan mai kuɗin da yake zuwa yana mora wani shi Allah ne yake bashi. Kenan me zai hana kai ma kanka ka dawo ka roki Allah? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In bayan suka tambaye game da ni, ka ce musu ni ina kusa. Ka roki Allah, Allah ya baka.
Allah yana karɓan addu'a mai addu'a. Duk lokacin da ka roki Allah, Allah ya min kaza, Allah ya min kaza, Allah yana maka. Kuma kake ga cewa Allah bai baka ba, la'alla Allah ya ga cewa eh baka na ba zai zama hadari, ko a'a, ko na hadarin da zai zo ya girma maka daga baya, wannan addu'a sai a tanda maka ta zo ta ai tsohi me suke cewa, ko sadaka ko addu'a suke cewa ko tana kariyar bala'i daga nesa. Wannan haka ne. Duk lokacin da kake addu'a, to wata masifa in za ta zo maka, Allah subhanahu wataala zai zo ya sa wannan ainihin addu'a ko sadaka da kai ta zo ta sha makance ka daga wannan matsalar ke. Da haka yan uwa, mai da al'amarin mu ga Allah. Allah shi mai arzika, ba sai ka tai kaya ta wani sirkulle da sauransu za ka samu arziki. Arziki na Allah ne, Allah shi ka badawa. Da wanda za ka ainihin zuwa kai ta kuka da sauransu duka, shi ma Allah ya ba shi, maka dawo kai kukan ga Allah, Allah ya baka. Kun babu wani jin kumya na ka zo ka ce wai ka zo ka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa azaban nar, sai ka ki wadi ka ce a'a Allah ga bukatu. Ka wadi wannan dai, ka wadi ka ce Allah ka ban gidan duniya ka kiya, ka ban lahira ka kiya, babban addu'a ce. Allah ina da bukatu kaza kaza, Allah ka yi min, Allah ka bani ko da Allah ka bani cikin arzikin ka dogo, ka bani cikin arzikin, kamar yadda Malam Bello ya yake cewa, ya ce Allah ya ce ka bani cikin da an ba su ka bani. Allah ka san arzikin nan ba wani amfani ka da shi ba, ka bani amfani, ka bani nishi amfani ne dan saboda in huta ka huta. Ka kenan inda duk Allah ya baka shi kenan, ka ba ka da matsala da wani ko wata. Amma in ka zo ta kullum kai hankalin korin wane yake, to wane nan gushewa kai zai mutu fa, mutuwa zai yi. To ran da babu shi ina za ka kuka? Ai baya da ke yana ɗaya daga cikin matsalolinmu na yau. Idan mutum ya saba maka sai ka ce in babu shi nan to ka haɗa kamar da shi Allah ba. Wani in babu kana ya za mu yi? To ka mai da Allah, Allah shine shi kuma fa inna la hayyu la yamutu abada. Allah raye ne baya mutuwa har abada. Dan haka mu nemi arziki wurin Allah, Allah shine mai arzikawa. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Idan za ku yi mu'amala ta bashi, ya ku wanda kuka yi imani, ya ku wanda kuka yi imani, dama ko guda Allah zai ba da aiki sai ce ya ku wanda kuka yi imani. Dama imanin shi ne sa ka bi dokokin Allah. Sai ce ya ku wanda kuka yi imani, idan za ku yi mu'amala da bashi zuwa wani lokaci, to faktubu, ku rubuta. A rubuta, ka zo ɗaukar bashi, ka ɗauki kayan kaza, shi wancan mai kanye yana nan, mai kaya yana nan, ga kana nan, shi kuma ga mai rubutu shi na takardar shi, kana nan yana nan, sai a rubuta. Sai a rubuta. Wal yaktub bainakum katibun bil adl. To tsakankanin ku sai a samu mai rubutu, kuma mai rubutu da adalci. Wani ya ɗauki kayan miliyan kaza, wani ya ɗauki kayan jika 100 kaza, da adalci ya rubuta rana kaza, ya ce kuma daga nan zuwa rana kaza zai shirin kawowa. To sai dai akwai halin kasuwanci da sauransu, in ma wannan rana bata kai ba ka iya kira mutum ka ce mata wane na yi alƙawari da kai rana kaza, rana nan ta kai amma kuma abin bai shigo ba, ka yi fasance zuwa lokaci kaza. Wannan shari'a ta yarda wannan. Wala ya aba katibun an ya katuba kama alamahullah. Shi kuma mai rubutu kai ya ƙi rubutu, kai ya ƙi rubuta kamar yadda Allah ya san da shi rubutu. Wani yana nan mai kuɗi ne amma daidai da sunan shi bai iya rubuta ba. In talho zai lamba zai sai ya rubuta limamin lamba wani tadarwa akwai miliyan 100 waje ne ko akwai miliyan 50 wajen shi, bai iya ba. To amma kai kuma da Allah subhanahu ta'ala ya baka ilimin rubutu, kaka ki rubutu lokacin da aka ce ma ka rubuta kamar yadda Allah sanar da kai. Falyaktubu wal yumul allazi alaihi alhaq. Shi kuma ku rubuta, wanda yake da gaskiya shi ne zai shi rubuta kenan, wanda ke mai kayan ɓangaren shi ne za a yi rubutu. Wal yattaqillaha rabba. Sannan shi kuma mai ainihin da kai mai tsaye da kai mai kaya da mai ɗaukar bashi da mai rubutu, to ku ji tsoron Ubangijinku. Wala ya bakhas minhu shay'a, ka ku ɓoye wani abu, wani rubutun da ka a kuskura a ɓoye wani abu. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan, in ya kasance mai kayan nan wanda yake mai gaskiya kenan, wanda yake da kaya wawa ne, ka sa akwai mai kuɗi ne amma kuma babu azanci, ko magana in ya sako sai ka ce washe wanda, sai ka ce wanda an ka sako da sama, ko sai ka ce wanda an ka sako da ɗari, mai hali da sauransu, amma ko magana bai iya mai kyau ba. Allah ya bashi dan an ba ruwan Allah. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba dukiya duniya ga wanda yake so da wanda baya so, duka yana ba kowa. Dan kaga ainihin arne da kuɗi kaka ce a'a wai kaza ne, a'a Allah na san shi, a'a dan kaga mun kaka ce Allah wallahi ya da iman la yuhibbu, iman ne bai ba su sai wanda yake so. Don haka in ya kasance cewa da wanda ada dukiyar nan wawa ne ko mai rauni ne, to aula yastati wa an yumilla, ko bai da ikon da zai rubutu, to fari bilil waliyuhu, to waliyi shi shine zai rubutu, wanda an kusa gare shi majibanci shi.
Shi ne ai shi yasa so da yawa za ka ga wani baya da ilimi amma sai ya kawo ɗan takarda ya aje kusa gare shi. To wannan ana buƙatar wannan bil adli, ko shi ma da adalci zai shi rubutawa. Wastashhidu shahidain min rijalikum, sai ku sami masu shaidu guda biyu cikin mazaje. Ku sami masu shaidu guda biyu cikin mazaje. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun, to in ya kasance babu namiji biyu, namiji guda ina akwai, to wa mar'atani, ku samu mace biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, ga wanda kuka yarda su yi muku shaida. Namiji guda, mace biyu. An tadilla ihdahuma, domin ɗayan nan ita za ta nuna ma guda, wato zakir ihdahuma, za ta tunatar da wancan ukhra ta daban. Ka san da shi yasa ai da ko daban gado li zakar misal hazal unsa yana kai namiji guda zai ɗauki kasan mace biyu, namiji guda yake ɗauka. In aka tashi ranar gado abu sai a raba shi kashi kashi uku, za a yi mai mace ta ɗauki guda, kai ka ɗauki biyu. To ka ga nan gana shi yasa malamai suke cewa duk lokacin da kaga mutum yake son sai ya haɗa hankalinsa na mace, to so ƙorawa na bai yiwuwa ne a ce hankalin ku zai guda ɗaya. Saboda mene? Mace tana da ƙarancin hankali kuma tana da mantuwa, tana da mantuwa wanda take ko da wata jayayya za ta shiga, za ka ga mace da rigima ta kai rigima, ko ta da gaskiya ko da sai ga ta kusa da kuka, ta kuka. Kai kuma ku duk abin da za ka yi dan rinci mila ba sai dai ka sa damce ba. In ka ga za maka yi wurin damce shi sa, to ita kuka wajen zai kuka na saboda raunin da a gare ta. Sai Allah ya ce in babu namiji biyu, to ku sa mace biyu domin ta nuna maguda, ta tunatar da waccan, ai rana kaza, ai ka san mun zo mun yi shida ba ce haka nan na saboda ne kwakwalwar ƴar guntuwa ce ta mace. Na'am, wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. To su masu shaidu lokacin da aka kira su ga shaidu na rubutun bashi, kar su ce ba za su yi shaida ba, kar su ki. Haka Allah ya faɗi, wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, kan masu shaidu su ki lokacin da aka neme su yi shaida. Wala tas'amu an taktubuhu, kar su ki ainihin menene su rubuta, kar su ki rubutu, sagiran au kabiran, dan ƙaramin bashi ne ko babba ne, ila ajali, zuwa ga lokacin da aka ɗiba a su rubuta. Zalikum aqsadu inda Allah, wannan shine yafi ainihin adalci wurin Allah, wa aqamu, da tsayuwa na shahada da shaidu, wa adna, kuma shi yafi kusa Allah tartabu, kan ku yi shakka ka a ce shin haka nan na ko ba hakan na ba. In ga takarda ko shekara nawa za ta yi, takarda ba ta ƙarya. Shi yasa duk abin da za ku yi na rayuwa, ko kare ko wani abu da sauransu, yin takarda ba illa ba ne. Ko bashi ko wani abin da ko wata shaida, abin da ya fi dacewa shine rubutu. Rubutu baya gogewa, takarda ba ta ƙarya, sai in wata gobara an kai ko wasu ruwa nan a samu matsala. Amma in ma da tana nan, duk lokacin da aka ɗauko, to ku ɗauko wannan, ku ɗauko takarda mana a gani, ku ɗauko takarda a gani ga kana abin yake ga da an diba shi kenan. Allah tartabu, wannan shi yasa ba za ku yi shakka ba. Illa an takuna tijaratan, sai ya kasance kasuwanci ne, hadiratan, wanda kuka yi nan kai tsaye, tudiruna ha, wanda ku yi juya bainakum, tsankanin ku, to falaysa alaikum junahu, wannan babu laifi gare ku, Allah taktubu, ba za ku rubuta ba. Kaya ne nake ɗauka gare ka, ai ko na kaso na akwai ko misali su Tijani ga sunan duka, so malam wangashi Mustapha mangaza ce misali ga tana nan ga za ku zo ta ɗan jima sai ku ɗauki kaya, ko a'a za ku zo wurin su malam Ili ga sai ku zo ku ɗauko kaya ga irin nan. Idan abin da kuka sai daga ini, sai ku zo ku kai kuɗi, gobe Allah kai sai ku zo ku ɗauko wani. To shine wannan illa an takun tijaratan hadiratan, sai da in kasuwanci wanda kuka yi nan halarci, ba dogon bashi na bashi na ini, kaya na zan zuwa zo in ɗauko na ini. To shi wannan babu laifi gare ku ba ku rubutu ba. Shi wannan ini gudana ka ke duk abin da za ka yi, insha Allah ba za a manta ba. Kenan wannan in ba ku rubuta ba babu laifi gare ku. Wa ashhidu idza tabaya'tum, amma ku yi shaida lokacin da za ku yi cinikayya. Wala yudara katibun, to shi mai ainihin rubutu kan yayi ainihin menene, kan ya cutar, wala shahidu ko mai shaidu. Ka ainihin a kira ka ka rubuta wurin sawar ainihin 03 ka sa 02. Ka san dan takarda da nan in an ka sa, ka san sau da yawa akwai wasu 'yan takarda suna cuta. Shi mai kaya bai sani ba. Kaga dai in za a sa jika 100 duka lambar ɗaya ta, in za a sa jika 10 lambar ɗaya ta, ko ba hakan na ba? Zero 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 ya karbawa, 04 su a 10, 05 su a jika 100. To ɗan takarda in ta hizi cutar wanda aka sayan kaya gare shi, to ya isa 04, waɗancan jika 80 shi ke ya cire su.
Nan ga kuma jika 5 da bakin da ya sa zero biyu ga lambar biyar da wace shi kuma lamba uku, kaga ta koma na 100. In ya sa zero biyu bisa ga lambar biyar ta zama na 100. In ya sa zero uku ta zama kenan jika 5. In ya sa lamba huɗu, in ya sa zero huɗu sun zama kenan jika 50. To da bakin da ainihin menene ya rage zero guda ɗaya, kenan an samu matsala. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yudara katibun wala shahidu. To shi mai rubutu kai ya cuta, ko mai ainihin menene mai shaida a tambaye shi ya ce to ni dai wallahi dai na manta. A'a, ka sani, faɗi gaskiya inda Allah za shi rantsewa. Za a tsaye da Allah, kai ma mai rubutu ka rubuta da gaskiya, za a tsaya da ka gaban Allah dan sai ka shi duk abin da kaga an yi rubutu, ba ma rubutu ba, hatta da wannan karatuka na muna muku nan, wallahi wallahi sai an maido su baya gaban Allah, sai an yi rikodin su duk da baki duk abin da muka muku bayani sai an fito abu guda. In zama roƙon Allah, Allah ka kare mu daga tuntuɓen harshe. Allah ka sa kurakuran zamba ta cikin son ranmu ne za mu yi su ba, mun yi ne akan kuskure. Dan Allah subhanahu wataala yake cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah ka kama mu akan abin da muka yi kuskure ko muka yi mantuwa akai. Allah ka kama mu da wannan. Amma wallahi duk abin da muka yi na rayuwar duniya gaban Allah sai an dawo an yi shi tiryan tiryan, mai gaskiya da gaskiya, mara gaskiya kuma ya ɗauke shi gaskiyarsa. Allah ba zalimin kowa na ba. Dan haka wa in taf'alu fa innahu fasiqun bikum. Har in kuka yi cuta, kai mai rubutu ko mai shaidu ka ƙi faɗin gaskiya, kai mai rubutu ka ƙi rubutun gaskiya, to wannan fasikanci ne, ƙin gaskiya ne gare ku. Wata kulla, ku ji tsoron Allah. Wa yu'allimukumullahu, Allah yana sanar da ku, wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ga dukkan abin da kuka aikatawa masani ne. Kaga shaidu da rubutu wani abu ne. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata kissa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar, wanda hadisi ne zo daga Abu Hurairah, Allah tabbata gare shi, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu zakara anna rajulan min bani Isra'ila, ya bar labarin wani mutum daga cikin bani Isra'ila. Sa'ala ba'da bani Isra'ila, an tambayi sashi bani Isra'ila an yusallifahu alfa dinar. Wani da cikin bani Isra'ila ya tambayi wani dan uwarsa ya bashi dinari 1000 ramce, ya bashi dinari 1000 ramce. Manzo sallama bakin da yake baya magana sai da ainihin Allah subhanahu wataala ya umarci shi, ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah bai taba magana da son rayuwarsa ba, in huwa illa wahayyuha, face shi abin da duk zai faɗawa wahayin sa aka yi masa. Dan haka da ya tambaye sa ainihin dinari 1000, faqala itini bi shuhada'i, sai mai kuɗi ya ce mai zo min da shaida. Ka tambayi dinari 1000 ko? To ka zo min da shaida. Ko shaiduhum, wanda zai ba mu, wanda zai shaidu wannan, ƙala kafa billahi shahida. Sai mai amsa kuɗin sai ya ce Allah ya isa ya muna shaida. Ya ce ba sai na kama shaida ba, Allah ya isa ya yi muna shaida. Ƙala itini bi kafilin, ƙala kafa billahi kafila. Ya ce ka zo mana da wanda ainihin menene zai zamanto ainihin kafila, wanda yake shi na ainihin zai shiga tsakankaninmu, kenan mai rubutawa ko abin da ya kama da hakan ga. Sai ce Allah ya isa ya zamanto cewar da mai ainihin tsayuwa akan al'amarinmu. Ƙala sadaqata, ya ce kai gaskiya. Kaga dai ya tambaye shi dinari 1000, ya ce a zo da mai shaida, a zo da mai rubutu, a zo da wanda zama tawa wakili. Allah ya ce, sai ce Allah ya isa zama tawa wakili, Allah shine a wakilin mu. Fa dafa'aha ilaihi ila ajalin musamma, sai ba shi wannan dinari 1000 nan zuwa bisa ga wani lokaci. Ya ce gashi na baka zuwa bisa lokaci. Fa kharaja fi bahri, sai ya tafi ya shiga ruwa ya tafi. Faqada hajatu, ya biya bukatarsa. Summa tamassa markaban ya qadimu alaihi li ajalin lazi ajalahu falam yajid markaba. Sai radda sun kai wannan alƙawarin zai mai da dinari 1000, sai ya nemi jirgi ya shiga ruwa ya kai wannan dinari 1000, sai ya rasa jirgi. Babu jirgi wanda shi shiga ya zo ya kai na dinari 1000. Ya nema ya rasa. Fa akhadha hashabatan fa naqaraha fa adkhala fiha alf dinar. Sai ya samu wani guntun icce, sai ya rarake tsakiyar shi, sai ya sa dinari 1000 cikin ainihin wannan iccen din, sai ya tushe. Wasa haifatan da wata takarda ma'aha ila sahiba, ya rubuta takarda zuwa ga wanda ya amshi wannan kuɗin. Na saboda shi jin tsoronsa ya riga ya alƙawari da shi zai mai dinari 1000 rana kaza, to yanzu bai gani ba. To kuma a yanci mai shewa shaidar ka wa wakili kai ce Allah. To ya ce to yanzu na tabbatar da Allah subhanahu wataala zai isar da wannan kuɗi ga wannan mutumin. Sai rarake ice, Sai ya sa wannan dinari 1000, ya sa takarda, ya ce Allah ka isa min kuɗin nan ga wancan bawan Allah da ya ara min wannan kuɗin. Summa raja'a, sai summa raja'a, summa zajja mawdi'aha, summa ata biha baharu suke, sai wannan ice ya tahi, sai kogi ya ɗauki wannan ice ya tahi da shi. Summa qala Allahumma innaka qad alimta anni istaslaftu fulan alfa dinarin fa sa'alani kafilan fa qultu kafa billahi wa kafila faradiya bizalika. Allah ka sani na tambaye mutum ne dinari 1000, ya tambaye ni wa a shaiduna wa a wakilina, nace mai Allah kai na a wakilina, Allah ka isa ka zama wakilina, Allah ka yarda min da wannan. Wasu ala ni shahida, tambayin mai shaidu, fa qultu kafa billahi shahida, nace masa Allah ya isa zama mai shaida, faradi ya yarda bi zalika da wannan. Wa inni qad jahattu, ni na yi ƙoƙari ana aji da markaba in sami jirgin da zan hawa, aba asbiha ilaihi bi allazi a'dani, na nemi jirgi in samu in kai mai dinari ne 1000, falam ajid markaba, ba sami abin hawa ba. Wa inni istawda'tuka ha, na baka ainihin alƙawarin wannan kuɗin. Farama biha fil bahri, sai ya ainihin menene ya je wannan icce cikin ruwa, hatta walajat fihi, har sai da ya bace masa, summan sarrafa, sai juya ta gida. Wa huwa fi zalika yadlu markaban, yana nan kuma yana neman shi kuma wannan, sai ya dawo ila baladihi, zuwa garinsa. Fa kharaja rajulun lazi kana aslafahu fa yanzur la alla markaban taji'uhu bimalihi. Shi kuma wanga wanda an kai alƙawari da shi, shi kuma sai ya fito shi kuma bakin ruwa, dama ruwa sun karɓa su, sai ya fito bakin ruwa yana jiran wanda ya masa alƙawarin zai bashi dinarin shi 1000, yana jiran jirgi ya kawo sai a bashi alƙawarin da aka yi da shi. Fa iza bi habashin, sai ga wani ice bakin ruwa, yayi ta zaman jira, yayi ta zaman jira, shigar jirgi ya zaka bai zaka ba, har dai marice yayi, lokaci ya kure masa, sai ga wani ice bakin ruwa, sai ya ɗauki icen nan allati fiha mal, wanda dukiyar nan take ciki. Fa akhadha, ya riƙe shi la ahli, ga mutanen iyalinsa. Khadaba falamma kasaraha wajada malan wa safihatan. Da ya ɗauko icen ne ya zaka da shi gida, sai ce mace ne na zo gida, na zo wurin bai da wasu kuɗi ban dai gano su ba, wanda ya ce zai kai min kuɗi rana ta yi ban gani, amma ga icen ɗauko miki ki a hoskare, sai a sami abin da za a dahuwa da shi. Ko da an ka sare ice, sai an ka tarar dinari 1000 ciki. Sai an fitar da wannan dinari 1000 ciki. Summa qaddima rajulun lazi kana tasallafahu minhu fa atahu bi alf dinar. Sai har yau kuma wancan da ya ba dinarin 1000 bai yarda ba dai, har yanzu shi a shakka, sai sake ɗauko har yau wasu dinari 1000 nan da sai sami jirgin hawa sai ya taho. Wa qala wallahi ma ziltu jahidan fi talabin markabin li'atiyaka bi malika, na yi ta ƙoƙarin in sami jirgi dan in zaka in ka maka dinari nan naka 1000. Fama wajadtu, ban samu markaba abin hawa ba, qabla allazi ataitu fihi, wanda zan zuwa in kama wannan kuɗin. Qala hal kunta ba'asta ila bi shay ilayhi bi shay'in, shin sai shi wanda mai kuɗin bayan ya ga kuɗin sai ya ce shin ka turo kuɗin nan ta wata hanya wanda za su zo kuɗin su same ni? Qala ya ce alam ukhbirka anni lam ajid markaban, ni ina ce maka kai ganin tan ina ce maka ni ban sami abin hawan da zan kama kuɗin ka ba, kai kuma kana ce mini shin baka aiko kuɗin na wata hanya ba? Ni nace maka kuɗin dan dai saboda gudun dai kas zo ce wanda an saba alƙawari. Shi ne kawai ya tsaye yana tambayar shin baka turo kuɗin ta wata hanya ba? Yace ina ce maka ba samu abin ka ce ban turo kuɗin ta wata hanya ba. Shikenan sai ya ce masa qala fa inna Allaha qad ada anka allazi ba'asta bihi fi khabashatin fansarafa bi alfika rashida. Sai yake cewa to lalle Allah nan da kace shi a wakilinka kuma ka yi dan shi, lalle an kamin waɗannan kuɗin na same shi cikin icce, don haka kuma da kuɗinka, ka kuma da kuɗinka. To shi ne nan ganin kowane dai an yi wasa da wannan. Aka ce to da wannan wanda ya turo kuɗi ta icce ya ce Allah shi na a wakilinsa, da ainihin wanda adda kuɗin shi kuma kuɗin sun ka zo masa ya ɗauka ya fuskare ya ga kuɗinsa ya yi adalci, wancan ya kama kusa wasu kuɗi na biyu bai amsa ba. To shin wani na yi adalci cikin su? Wani riƙon amana da cika amana.
Suna amana. Amma wanda an kama shi mai kuɗin zai a shi. Tunda ɗan dagara mai ce ai shi bai gani ba.
Mai icce lahiya.
A gani.
Yasa Allah
Ashe Allah ya kawo.
Da kenan kaga mala aure yanzu, misali yanzu kamar yadda wani kowane ba ya ci, misali sai ka zo ka yi alƙawari da mutum jika 500, ranar ko da ka saka sai ka ci kuɗi an kaɗa maka sun taga da kai alƙawari da shi, ko da ka saka ba shi kuma mutum nan bai ce zai kama cikin taga ba, kuma kuɗin nan sai da yawa, dinari 1000 ya sai ka tarar da kuɗin nan cikin taga an kaɗo su. Shin baka ja kai na kan mance su ko wani abu ne kamar haka? Shi kuma ce in ya saka ya ce maka wani a ƙara kuɗin ka gane su ta taga, kana amince masa da wannan ba don mutuna ba. Dan haka aka shi ma mai kuɗi wannan shi ma akwai alƙawari gare shi, ma akwai arziki gare shi, ma akwai amana gare shi. Duka waɗannan mutanen masu amana ne. Dan haka wallahi daga cikin Alƙur'ani duka babu wata aya wadda ta fi aya tsawo irin ayar bashi. Dan haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon yi da ikhlasi duk abin da za mu yi. Chers parents, insha Allah, les versets qu'on a traduits aujourd'hui, c'est la langue verset dans les Alcoraniques. C'est le verset qui est plus long dans les Alcoraniques, côté des crédits. Le prendre crédit, quand tu vas aller prendre crédit avec quelqu'un d'autre, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit faut écrire. Et puis, il faut mettre les dates. Lui qui a pris ta marchandise, il n'a qu'à dire que voilà les jours qu'il va payer ton argent. Et puis, vous appelez la personne qui va écrire entre vous jusqu'à le jour que les dates, ça va arriver. Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, lui qui va écrire, pourquoi il va refuser d'écrire de la manière que Allah subhanahu wa ta'ala, il a pu connaître comment il va écrire? Parce que pour connaître écrire, c'est pas n'importe qui. Beaucoup de fois, tu peux trouver la personne qui est riche, il a l'argent, il n'a pas fait école, il n'a pas fait arabe, il n'a pas fait arabe aussi. Comment il va écrire, il ne savait pas. Ça veut dire que les donne, Dieu, les richesses qu'il donne là, Dieu, il ne trie pas. Il ne peut pas trier pour dire que ah, je vais donner à telle personne, telle personne. Non. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Dieu, il donne les richesses à lui qu'il veut, avec la personne qui ne veut pas aussi. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, dunya qui est là, le dunya qui est là, si il dit dunya, s'il est arrivé à, comment on appelle, les pelles de, comment on appelle, mouche là, ou bien à un, comment on appelle, mi aka ce ma sabro, moustique, il ne peut pas donner à les mécréants une gobelet de boire l'eau. Si dunya arrivé la valeur de un moustique, il ne peut pas donner une gobelet de l'eau. Parce que dunya là, c'est rien. Bon, c'est ça. Dieu, il peut donner l'argent à n'importe qui. Bon, les iman là, la crainte de Allah subhanahu wa ta'ala, c'est pas n'importe qui qui peut avoir la crainte de Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pas n'importe qui. Iman là, il donne ça à la personne qu'il veut. Donc, beaucoup de fois, tu vas trouver, lui, il a fréquenté jusqu'à fatiguer. Il a fait brevet, il a fait bac, il a fait diplôme jusqu'à fatiguer. Il n'a rien. Bon, alors que tu peux trouver la personne qui avait de l'argent, il ne connaît pas A jusqu'à Z, il ne connaît pas. Donc, c'est ça Allah subhanahu wa ta'ala dit. La personne qui va écrire, pourquoi il va refuser de la manière qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il a fait, il a connaître comment il va écrire. Parmi ceux qui vont prendre le crédit, il n'a qu'à écrire de la manière qu'Allah subhanahu wa ta'ala il a fait connaître, écrire. فليكتب ولي الذي عليه الحق وليتق الله ربه. Bon, donc au côté de écrire, c'est la personne qui avait des richesses là, c'est lui qui va chercher, c'est lui qui va écrire. Toi tu vas prendre crédit. Et puis la personne qui avait des marchandises, lui qui va écrire, c'est lui qui va rentrer entre vous. Il va écrire, ah, telle personne, il a pris somme tel de l'argent jusqu'à tel jour, il va payer. Il n'a qu'à écrire de la manière qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il a fait connaître, écrit. Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, si on ne peut pas écrire, il faut chercher deux garçons qui vont faire les témoignages. Si on n'a pas trouvé les deux garçons qui vont faire témoignage, un garçon et puis deux femmes. Parce que tu sais, le mental des femmes, c'est pas trop ça. Elle oublie trop. Donc, un garçon, deux femmes, ils vont venir, Fait le témoignage. J'ai pris telle somme de marchandises jusqu'à tel jour. Toi, il faut être témoin, les deux femmes. Si elle a oublié, tu vas dire, elle a qu'à dire, ah, les jours là, c'est nous deux qui a fait témoin. Il va dire, ah, c'est vrai. Parce que comme elle oublie trop. Parce que même le côté des biens, si quelqu'un il a décédé, il a laissé des biens, quand on va partager là, côté des garçons, il va prendre deux côtés, lui, elle va prendre un. C'est ça, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit comme ça, les femmes, il va prendre un, garçon, il va prendre deux. Mais donc, au côté des témoignages, femme, il va prendre un, c'est deux femmes qui vont faire témoignage, et puis un garçon. C'est ça, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, pourquoi il va refuser de faire les témoignages côté des crédits quand on va les prendre de faire témoignage. Il dit, lorsque c'est pas un commerce que vous faites, c'est un jour. Quand vous faites le commerce de un jour, ça veut dire que tu as des marchandises. Tout le monde, il vient prendre le soir. Chacun, il va envoyer les comptes, il va payer. Là, ça, même si vous n'avez pas écrit ça, il n'y a pas de problème. Parce que c'est un commerce qui ne va pas au loin. Ça, même si vous n'avez pas écrit, ça, c'est pas un problème. Parce que c'est le même jour, tu prends marchandise et puis le soir, si tu as fini devant, tu viens payer. Ça, si on n'a pas écrit, c'est pas un problème. Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, vous n'avez qu'à faire le témoignage côté des commerces que vous avez fait. Quand vous faites le commerce, vous n'avez qu'à faire des témoignages. Il dit, la personne qui va écrire, faut pas il va maudire, à côté des écrits. Si on a dit, il n'a qu'à écrire 5 000, il va écrire 10 000. Les 90 000, il va mettre ça dans sa bouche. Faut pas il va faire ça. Lui qui va faire témoignage là, faut pas qu'il va refuser des témoignages comme Dieu il a fait qu'il est devenu témoin. Un jour, il sera devant Dieu. Dieu, il va le juger côté de le témoignage qu'il a fait. Allah subhanahu wa ta'ala, lorsqu'ils ont fait ça, ils ont maudit côté de le témoignage, côté de écrit. Il dit, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, il n'a pas fait pour quelqu'un, c'est lui qui va prendre sa péché le jour du jugement. Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, donc au côté des commerces, côté des crédits, on écrit. Donc, il ne faut pas que tu, comme la personne, il te doit l'argent, tu vas aller chez les marabouts ou bien chez les féticheurs pour attacher sa bouche, faut pas, il va me demander. Côté de l'Alcoran, il n'y a pas une verset qui est plus long dans l'Alcoran par rapport à les versets de crédit. Faut avoir la crainte de Dieu. Faut pas faire, tu vas dire, tu vas attacher sa bouche. Donc, si tu attaches sa bouche dans ce moment-là, le jour de jugement, tu ne vas pas te cacher devant Dieu. Les biens que tu avais là, c'est ça, Allah subhanahu wa ta'ala, il va nous donner. Toi, on va te mettre dans l'enfer. Dieu n'a qu'à nous partager, Inch'Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وعذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.